Yake dukkan musulmi ya kamata ya ribaci wannan watan ta hanyar samar wa kansa ayyukan alkhairi da zai yawaita su domin ya kusanci Allah da su. Kar mu yi wasa da idan misali zaka ga yanzu idan mutum yana sakaci da sallah, zaka ga matasa yanzu ana yawan cika masallaci farko farkon azumi, kafin a gaji fa yana kai rabi kuma yaka dinga ganin masallaci yana zuƙewa yana baya baya. To ba a son haka. Ana son mu yawaita yadda muka fara zuwa farko farkon nan, musamman sallan asuba, sallan isha'i da tarawihin nan, a daure a wannan lokacin a yi ta zuwa ana yi, akwai babban alkhairi. Sannan mu rage yawan bacci. Muna da bukatu masu yawa a gurin Allah, bukatu iri-iri, bukatun nan sun shafi lahira, sun shafi duniya. To mu yawaita salloli da daddare. Yanzu ne watan da zaka gaya wa Allah Tabaraka wa ta'ala bukatunka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya maka bukatu. To wannan watan ya riske ka. Da haka yan uwa, mu yawaita ibada a cikin wannan wata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Akwai hadisi na Abu Huraira wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: atakum ramadanu, ga ramadana ya zo muku, shaharun mubarak, wata ne mai albarka. Faradallahu azza wa jalla alaikum siyamahu, Allah ya wajabta muku dole ku yi azumin watan ramadana. A cikin ramadana manzo Allah ya ce tuftahu fihi abwabus sama'i, a cikin sa ne ake buɗe kofofin sammai, wa tughlaqu fihi abwabul jahimi, a cikin sa ne ake kulle kofofin wutan jahannama, wa tughallu fihi maradatu shayatin, a cikin wannan wata ne ake daure kangararrun shaidanu. Manzo Allah ya ce fihi lailatun, a cikin wannan wata akwai wani dare, khairun min alfi shahri, yafi wata 1000 daraja a wurin Allah. Man hurima khairuha, duk wanda aka haramta masa alkhairin wannan dare, faqad hurima, to an haramta masa dukkan alkhairi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisin Abu Hurairah karo na biyu, yana cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda ya azumci watan ramadana tare da cikakken imani wa ihtisaban, yana tsammanin ladan azumin da ya daga Allah, to gufira lahu ma taqaddama min zambihi, duk laifin da ka aikata a rayuwanka Allah ya yafe maka. Duk abin da ka san ka taba yi, ƙarami ko babba, in dai ba shirka ba ne, shi ma in ka tuba an yafe. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe maka saboda ka azumci watan Ramadana. Manzo Allah ya ce wa man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban, haka wanda duk ya dage ya samu daren lailatul qadri a wannan watan, imanan, yana mai imani, wa ihtisaban, yana mai zaton lada daga gurin Allah, shi ma gufira lahu ma taqaddama min zambi, an yafe masa duk laifinsa. Al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Abubuwan da ake nema a gurin mai azumi a irin wannan watan suna da yawa, amma kaɗan daga cikinsu kai mumini, abin da ake nema a wajenka ana na farko shine wato at-taksir min qira'atil qur'ani, yawaita karatun alqur'ani. Wannan watan watan alqur'ani ne. Sharu Ramadan alladhi unzila fihi alqur'an, a wannan watan aka saukar da alqur'ani. To babu aiki da ya kamata mutum yayi a wannan watan sama da karanta alqur'ani. Manzo Allah ya kasance malaika Jibril yakan zo mai so ɗaya dan bita alqur'ani, amma in watan Ramadana ya zo sai ya zo har so biyu suna bitan alqur'ani tare da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Bayan karanta alqur'ani ana son kasaratu sadaka, yawan sadaka in kana da hali. Ba wai ana ci nufin sadaka sai masu kuɗi ba fa, yadda muke tafiya kai ma zaka ga akwai wanda ka fi shi ai. To wanda ka fi shi, abin da Allah ya baka kai ma ka bashi. Kasaratu sadaka, yawan sadaka. Hadisi na Aisha ta ce manzo Allah ya kasance mai yawan sadaka ne. Ka kyautata, ka suranta sadakan annabi. Amma na Aisha ta ce idan Ramadana ya zo manzan Allah sadakansa yakan nuku, kai ka ce manzan Allah iska ne mai sanyi yadda take tafiya, haka manzan Allah yake kyauta, baya ajiye komai in Ramadana ta zo. To ana son musulmi ya yawaita sadaka a watan Ramadana. Sannan bayan wannan salatu tarawih, kar ka bari ya dinga shige ka. Wani zaka samu baya iya yin nafilfili, to ga dama ta zo ta same ka a wannan wata, a dinga yawaita tarawihi tare da kai. Duk lokacin da za a yi ka je a yi da kai. Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu. Sannan abu na gaba akwai qiyamul layl. Ba bacci wallahi, ba bacci. Ka nemi bukatocinka a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala yana jiran ka roƙe shi ya amsa maka, ballantana irin wannan watan. A rage bacci. Duk lokacin da kaga ka dan tashi kafin suhur, dama kana tashi ko misali kana tashi kai suhur ƙarfe 4, to sai ka sa alam ɗinka ƙarfe 3:30, sai ka tashi wannan rabin awan ka yi nafilanka ko da raka'a biyu ne bayan shafa'inka da wuturinka.
Ka zauna ka yi ta gaya wa Allah bukatunka, Allah ga kaza, Allah kaza, ka roƙi cikawa da imani, ka roƙi lafiya, ka roƙi zaman lafiya, ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yalwata maka arzikinka, Allah ya wa 'ya'yanka albarka, ƙasar mu Allah ya zaunar da ita lafiya, duniya Allah ya sa a zauna lafiya. Duka wannan a yi ta roƙon Allah, sannan kuma a roƙi cikawa da imani. Bayan wannan ƙiyamun laili, yan uwa, abu na ƙarshe wanda za mu faɗa akan falalan wannan wata wanda ya kamata mai azumi ya kiyaye shine alkaffu an fushil kalami wa izail akharina, kame baki ga barin maganan banza. Allah yana cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi na wani, ni zan saka wa wanda duk yake azumi, ni zan bashi lada, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce azumi nashi ne. To manzo Allah ya ce man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada da'amahu wa sharabahu. Wanda duk bai bar gulma ba, bai bar kuce ba, Allah ya ce to ka hutar da kanka, bana son abincinka, bana son yunwanka, bana son kishin ruwanka, ka ci ka sha ma yafi alkhairi, dan kai ma kai kishin banza, ka ji yunwan banza, in dai baka bar maganar ƙarya ba. To kame baki ga barin dukkan magana da zai zamanto maganganun banza, toshe ido, musamman yan uwanmu matasa zamanin social media, za mu shiga TikTok, za mu ga rawan banza, Facebook. In Ramadana ta zo, TikTok ɗinka shine Alƙur'ani. In Ramadana ya zo, ya zama da Facebook ɗinka Alƙur'ani. In za ka gani, ka duba ka ga me malamai suka ce, ga karatuttukan Ƙur'ani ana yi, amma ba irin rawa da ake sawa da sauransu ba. A watan azumi ka kame, in ba ka ba zai zama na kayi kishin banza, ka ji yunwan banza. Sannan wa izal akharina, banda cutar da bayin Allah. Duk abin da za ka yi, kar ka cutar da kowa watan Ramadana. Ƙarshe sai ka cutar da wani, a ɗauki ladan azumin ka a bashi, kaga kayi kishin banza. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, Allah ya sa mu dace. Kafin a bala fakan ya ja mana, akwai babanmu gashi muna tare da shi, akramakumullahu, za ku ɗan yi mana, za a ɗan yi mana addu'a. Bismillah, sai ya ɗan matso. Limamin wannan masallaci insha Allah. Na'am, akramakallah.
Bi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
No. Yayi? Yayi?
Haka.
Alhamdulillah, Allah mun gode ma da kawo mu wannan lokaci. Kuma wasu tafi, wasu kuma ba su da lafiya. In Allah ma ya faɗa. Sai mu gode wa Allah, Ubangiji Allah kan ka samu fara lafiya wannan azumi, Allah sa gama da mu lafiya.
Amin.
Albarka. Azumin kuma Allah ka ba mu shi. Kurakuran da za mu yi azumin namu ya lalace, Ubangiji Allah ka sa abu mu da za mu yi mata mu da duniya. Lokacin Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha da salatul Fatiha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Akramakumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفاتحة، سورة آل عمران، مدنية وهي 100 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Masha
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه.
Insha Allah.
وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تاويله وما يعلم تاويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allahu akbar. A na cancanci kabbara malam. Sadaqallahu alazim. Allah ya saka masa da alkhairi. Haka Qur'ani yake, akwai daɗin ji, akwai daɗi in ana karanta shi, ko baka san fassararsa ba za ka yadda cewa zancen Allah ne, musamman a samu ƙari'ansa irin gwani. Allah ya saka masa da alkhairi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. A wannan karan za mu tashi suratu Ali Imrana. Suratu Ali Imrana, wannan sura kamar yadda kuka ji ya karanta ta daga farko, sura ce madaniya. Ma'ana surorin Qur'ani kashi biyu ne: akwai surori makiyai waɗanda suka sauka a Makka, akwai surori madaniyai waɗanda suka sauka a Madina, akwai kuma surori makiyai kaman kuma madaniyai waɗanda sun sauka a Makka kuma sun sauka a Madina, ko sun sauka a Makka a Madina kuma sun sauka a Makka, duka ana samu. To ita wannan sura ce wacce take madaniya, tana ɗaya daga cikin manya-manyan surori da suke da tsayi, yawan ayoyi Alƙur'ani. Wannan sura ta sauka a shekara ta 3 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan yaƙin Uhudu da aka yi, a wannan lokacin surar nan ta sauka. Sannan kuma ita ce sura ta 3 a tartibi jerin surorin Alƙur'ani, ita ce sura ta 3. In ka ɗauka suratul Fatiha, suratul Baqara, sai me? Sai suratu Ali Imran, ita ce sura ta 3. Tana da adadin ayoyi guda 200, mi'atai aya, wasu suka ce 199. To amma dai magana mafi inganci shine tana da ayoyi 200. Me yasa aka kira ta da suratu Ali Imrana? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin maganganunsa ya kira ta da suran iyalan Imrana. Haka sahabban manzon Allah ma sun kira ta da suran iyalan Imrana. Ya tabbata cikin Sahihu Muslim, hadisin Abi Umama al-Bahili, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa iqra'u zaharawaini, ku karanta zaharawaini, waɗannan masu haske guda biyu. Annabi yana yi wa al'ummansa umarni da su karanta waɗannan masu haske guda biyu. Manzo Allah ya ce al-Baqara wa Ala Imrana, ku dinga yawaita karanta Baqara, suratul Baqara da suran Ali Imrana. Kaga manzo Allah shi ya ambace ta Ali Imran. Sannan dalilin da yasa da aka ambace ta da Ali Imrana, abin da yasa saboda tana ambatan kissan Imran. Shi Imran ɗin nan Ibnu Matan shine baban Sayyidatuna Maryam, mahaifiyar Annabi Isa. Ma'ana shine kakan Annabi Isa. Kun san shi Annabi Isa kakansa ta wajen uwa ne kawai, saboda Annabi Isa Allah ya yi shi bai da uba.
To wannan sura tana bayyana mana kissan Ali Imrana, ma'ana 'ya'yan Imrana, dangin Imrana shine mahaifiyar Sayyidatuna Maryam, mahaifin Sayyidatuna Maryam alaiha salam. Sannan suran a ciki akwai labarin matarsa mai suna Hanna, akwai labarin 'yar uwan matarsa, matar Annabi Zakariya, duka a cikin suran nan. Al-Imamul Alusi radiyallahu anhu ya faɗi wata magana, ya ce wannan suran bayan Ali Imrana an samu bayan Allah saboda girman da take da shi da fa'idar da take ɗauke da shi, suna gaya mata wato abubuwa masu yawa, suna gaya mata sunaye masu yawa. Daga sunayen da suke gaya mata akwai suna kiranta da Al'aman, suna kiran wannan sura suna Al'aman. Sannan suna kiranta da Alkanzu, ma'ana aminci. Sannan suna kiranta da Alkanzu, taska. Duk wani wanda yake neman taska, in ya samu Ali Imrana to ya samu taskar da ake buƙata. Sannan suna kiranta da Almujadala, suna kiranta da kuma Suratul Istighfari, duk suranta ne wannan. To bayan wannan akwai falalanta. Wannan sura tana da falala, wannan sura tana da falala daban-daban wanda ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin irin falalanta da suka zo wanda malamai suka tattaro, duk wanda yake karanta wannan suran zai samu amanun minal hayyati. In dai kana tsoron maciji, in ka ga maciji ko a daji ne, in ka karanta Ali Imrana maciji baya taba ka, amanun minal hayyat. Sannan ita kuma suran kanzu sa'aluk, mutumin da yake talaka ne bai da abin da zai ci, to ita ce taskarsa, in yana karanta Ali Imrana baya rasa abin da zai ci. Sannan kuma dukkanta ita wa annaha tuhajju an qari'aha fil akhirah, ranan kiyama surar za ta zo ta tsaya a gaban Allah, ita ce za ta zama alƙalinka, tana cewa Allah wannan ya karanta ni a duniya, yana yawan karanta ni, Allah ka bashi aljanna. Sannan Sayyidina Usman bin Affan ya ce wa yuktabu liman qara'a akhiraha fi lailatin ka qiyami lailatin. Duk wanda ya karanta wannan surar, ƙayoyin ƙarshe na surar a ƙarshen dare, to sukan zamanto kaman ƙiyamun laili ne, kaman kayi ƙiyamun laili. Ya tabbata cikin hadisi na Annawas bin Sam'an ya ce yi uta bil qur'ani yawmal qiyama, annabi ya ce za a zo da alqur'ani ranar qiyama, taqdumuhu suratul baqara wa Ali Imran. Amma zaka ga suratul baqara da Ali Imran su ne za su shige gaban alqur'ani. In an zo da alqur'ani ranar kiyama, ga alqur'ani wanda su zamanto kamar su ne zagi direbobin qur'ani, su ne suratul baqara da Ali Imran, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka al-Imam Darimi cikin musnadinsa ya rawaita, ya ce Sayyidina Usman bin Affan ya ce man qara'a surata Ali Imran, duk wanda ya karanta suran Ali Imran fi lailatin, a dare ɗaya, kutiba lahu qiyamu lailatin, za a rubuta masa ladan wanda ya samu qiyamul laili. Wannan surar tana da wannan darajojin. To kamar yadda kuka sani, kowace sura alqur'ani tana da maqasid, me take so ta koyar, ba haka ba ne? Kowace sura za ta ce maka tana koyar da kaza da kaza da kaza. To ita wannan sura ta Ali Imran menene maksadinta? Me take son musulmi ya koya? Me Allah yake gaya maka cikin Ali Imrana? Daga cikin makasid ɗinta na farko shine at-tarkizu alal aqida. Tana tarkizi, bayani na farko za ta yi maka bayani ne akan aqida. Saboda me yasa za ta yi maka bayani akan aqida? Ayoyi 84 na farkon sura in ka karanto kamar yadda Sheikh ya ja mana yanzu har zuwa kan aya 84, ayoyin nan sun sauka ne suna yi wa kiristoci raddi. Akwai wasu kiristoci da suka zo wajen manzon Allah a zamaninsa, suka taso daga ƙasan Yaman, sunansu wafudun ne daga Nasara Najran. Da suka ji labarin manzon Allah ya zo da Alƙur'ani kuma ya ce Annabi Isa ba Allah ba ne, Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Kuma a lokacin Yaman tana daga cikin manya-manyan garuruwan kiristoci. Sai suka taso mutum 60, a kansu akwai wani mutum da ake ce masa Abdul Masihi, shine shugaban tafiya. Suka zo gurin manzo Allah suka ce ya za ka yi ka ce Annabi Isa ba dan Allah ba, ga Qur'anin ka duk sifofin Allah ya ba Annabi Isa. To manzo Allah, kun sabon mamaki, a masallacin manzon Allah suka sauka kiristocin sama da sati ɗaya suna cikin masallacin Annabi, ana ta muƙabala, su ce kaza Annabi ya ba su amsa, su ce kaza Annabi ya ba su amsa. To da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashi shine sai ya saukar da aya 84 na farkon wannan suran dan yi wa waɗannan kiristocin raddi. To ita wannan sura tana bayani akan tauhidi, sannan tana nuna wahadaniyatullahi, kaɗaitakan Allah, sannan at-tarkizu ala tashri', tana yin tarkizi akan ya shari'o'i yake, shari'o'in al'ummatan da suka gabata me bambancin sa da namu, tunda manzo Allah ya zo mana za ta yi maka bayanin wannan.
Sannan kuma tana bayani akan abin da ya shafi yaƙe-yaƙe na manzon Allah da jihadi da sahabbai suka fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kun ji dai dalilin saukanta shine wannan aya, a shine wannan dalilin yadda kiristoci suka zo suka sami manzon Allah, dalilin saukan aya 84 na farkon wannan suran kenan. Akar Allah, ka yi haƙuri ka ja mana aya ɗaya ko biyu insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Nazzala.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. ألف لام ميم. Malamai sun tsaya a gurin nan da yawa, an samu maganganu, tattaunawa, an ƙara wa juna sani. Shin me Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi da alif lam mim? In ka ɗauki wannan harufan ba a alƙur'ani ba, a wajen alƙur'ani zaka ga ba su da ma'ana, kawai ka kira sunan harufa ne. Malam Bayaki, kana nan? Alif lam mim. To wannan gurin malamai sai suka ce dalilin da yasa Allah yake buɗe surorin Qur'ani, wasu surori da waɗannan harufan, saboda Larabawa suna yi wa manzo Allah inkari, suna mamakin ya za a yi kana cikin mu, mu ba mu ga lokacin da ka je makaranta ba, amma ya zamana kana iya kawo magana mai fasaha irin wannan maganan da ka zo da shi, ya aka yi haka? Kai wannan kila tsafi ne, wannan bokanci ne. Sai Allah ya ce musu a'a, larabcin da kuka sani ɗin nan ne, da wannan larabcin da yake ɗauke da harufa alifun ba'un ɗin nan. Sai Allah ya ce to wannan qur'ani shi ma da wannan harufan da shi aka haɗa wannan qur'anin. Sai Allah ya ce musu alif, kun ga alif da lamun da mimun, waɗannan harufan su ne dai harufan da aka yi alƙur'anin nan da su, aka yi alƙur'ani da su. To wannan malamai da suka tashi, idan ka lura zaka in ka duba cikin alƙur'ani, waɗannan harufan su ake kiransu da alhuruful muqadda'a, harufa waɗanda suke a yayyanke. Su idan ka zo ba a karanta su kamar sentence, sai dai kowane harafi ka faɗe shi yana cin gashin kansa. Sai ka ce alif, sai ka ce lam, sai ka ce mim, kowanne haka ake karanta shi, ba a haɗa su sai a karanta su. To malamai da suka tashi, in ka duba alkur'ani zaka ga harufan an raba su gida biyar. Akwai harufan da suke zuwa masu harafi ɗaya ɗaya, surar da take budewa da harafi ɗaya ɗaya take farawa. Misali zatul harfil wahid, zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa sad wal qur'ani zizzikir, kaga sad harafi ɗaya ne. Sannan kuma duk abin da malamai suka ce, idan ka lura duk lokacin da Allah ya faɗi wannan harufan a mafi yawan gurare, sai ka ga Allah ya kawo ƙur'ani bayan faɗan wannan harufan, ya yi maka ishara cewa wannan harufan shine alƙur'anin da aka saukar da shi da wannan harufan. Da Allah ya ce sad, sai ya ce wal qur'ani zizzikir, kaga sad harafi ɗaya. Allah ya ce qaf wal qur'anil majid, harafi ɗaya. Nun wal qalami wa ma yasturuna, kaga harafi ɗaya. Akwai kuma waɗanda suke farawa da harufa bibbiyu a cikin alƙur'ani. Misali zatul harfaini, akwai irin su taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, taha kaga harafi biyu. Akwai irin su da sin tilka ayatul qur'ani wa kitabun mubin, kaga harafi biyu. Akwai ya sin wal qur'anil Hakim. Akwai ha mim wal kitabil mubin, yan harufa biyu. Akwai kuma waɗanda suke suna farawa da harufa uku uku, zatu salasati ahruf. Kamar me? Kamar surar da muke ciki yanzu, Ali Imrana, alif lam mim, kaga harafi uku. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. A gaba sai ya ce nazzala alaykal kitaba bil haqqi, ka gani? Sannan sai ya ce alif lam ra tilka ayatul kitabi wa qur'an mubin, alif lam ra harafi uku. Akwai da sim mim tilka ayatul kitabil mubin, kaga shi ma harafi uku. Akwai waɗanda suke farawa da harufa huɗu, misalin zatul arba'ati ahruf su ne alif Lam mim sad, kaga huɗu. Sai Allah ya ce kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin. Sannan akwai alif lam mim ra tilka ayatul kitabi wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq walakin aktharan nasi la yu'minun. Akwai wanda kuma suke farawa da harufa biyar, to su kuma daga nan sun kare, ba wanda suka fara da harufa shida. Wanda suka fara da harufa biyar su ne kaf ha ya ayyan sad, biyar. Haka Allah ya jero shi, sai ya ce zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Akwai kuma waɗanda suke kaman wanda shi ma fara da harfa biyar din, ham mim ayyan sin qaf, biyar. Sai Allah ya ce kadhalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allahul azizul Hakim. To waɗannan in ka haɗa su, su ne harufan. To malamai da suka tashi an ji harufa alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim sad, alif lam mim ra, me suke nufi? Malamai sai suka ƙara wa juna sani me ma'anan waɗannan harufan. Daga cikin malamai akwai wanda ya ce kamar irin sa Imamu Qatada, ya ce wannan harufan kamar alif lam mim ismun min asma'il qur'ani, kawai suna ne na alqur'ani. Sannan irin sa Imamu Mujahid su ma suka ce ismun min asma'il qur'ani, sunan alqur'ani ne. Bangare na biyu malamai irin su al-Imamu Mujahid a nan ma suka ce alif lam mim ha mim alif lam mim sad sad, suka ce waɗannan fawatihun iftataha Allahu bihal qur'an, wasu mabudai ne da Allah yake buɗe alqur'ani da su. Malamai na uku akwai irin su Abdullahi bin Wahab yake cewa sa'altu Abdurrahman bin Zaid bin Aslam an qaulillah alif lam mim zalikal kitab wa alif lam mim tanzil wa alif lam mim ra tilka, me ma'anansu? Faƙala ƙala abi, sai ya ce mahaifina ya ce inna ma hiya asma'u suwari, sunan surorin ne, ma'ana sunan Ali Imrana alif lam mim, sai sa Allah ya fara da ita. Wannan kuma wannan malamin haka ya tafi. Sannan an samu daga wasu daga cikin malamai suka ce waɗannan alif lam mim da sauransu yadda suka fara ɗin nan asma'un ismullahi al'azam ne, sunayen Allah mafi girma. In kana neman ismullahi al'azam suka ce ka samu waɗannan. Malamai na biyar suka ce a'a, waɗannan harufan sunayen Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai yasa zaka ga akwai surayen da suka fara, surorin da suka fara da shi. Zaka ga misali daha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, sunan manzo Allah ya daha, akwai daha cikin sunayensa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Yasin wal qur'anil Hakim, Yasin kaga Yasin waye ne? Muhammadu Yasin manzo Allah. Wasu sai suka ce to waɗannan harufan sunayen annabi ne. Malamai na shida wanda daga cikinsu akwai Maulan Mushehu radiyallahu ta'ala anhu, Maulan Mushehu Ibrahim sahibul waqti wa sadatul anami. Shehul Islam yana tafiya akan cewa kuma wannan ra'ayin shi yafi daidai, Allahu a'lamu bi muradihi, Allah shi ya san me yake nufi. Allah dai baya maganar da bata da ma'ana. To Allah ya ce alif lam mim, tunda ba mu sani ba mun mayar wa Allah, amma Allah shi ya san ma'ana. Wasu malamai kuma daga ciki suka ce kamar misali sai aka rabu ɓangaren Shi'a da ɓangaren Sunna. Shi'a da suka taro harufan gaba ɗaya sai suka raba su gida biyu, sai suka ce idan ka lura da waɗannan harufan gaba ɗaya yadda suka fara zaka ga sun nuna maka siratu aliyin haqqun numsikuhu, hanyar Sayyidina Ali gaskiya ne mu riƙe shi. In ji malaman Shi'a. Malaman sunna kuma da suka taso sai suka ce a'a, haka ne, hanyar Sayyidina Ali gaskiya ne, amma kuma in kun haɗa harufan za ku ga sun ba ku wani ma'ana, shine sahha tsariquka ma'a sunna, ka gyara hanyarka da sunnar annabi. To haka da aka yi ta samun cece ku ce a tsakanin malamai. A taƙaice wannan shine harufan. Idan mun dawo kan ra'ayin Maulana Shehu Ibrahim, Allahu a'lamu bi muradihi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wannan mai goron suna Allah Tabaraka wa ta'ala, Allahu la ilaha illa huwa, babu wani Ubangiji da ya cancanta a bauta masa shi kadai sai Allah. Alhayyu shine rayayyen da rayuwarsa ba wani abin da ya samar da ita, rayuwar Allah haka take, Allah bai da wanda ya samar da shi, sannan ba abin da ya gabaci rayuwar Allah, sannan rayuwar kuma ba ta da ƙarshe. Alƙayyumu, Allah shine wanda yake tsayuwa akan tsara lamuran bayinsa. Sammai da ƙasai ɗin nan wa yake riƙe da su? Allah. Da ni da kai wa yake riƙe da mu? Allah. Komai da ka gani Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake riƙe da mu. Wa yake kawo dare? Wa yake kawo rana? Wa yake kawo sanyi? Wa yake kawo zafi? Wa yake kawo ruwa? Wa yake kawo rani? Ba Allah ba? To shine ma'anan alqayyum, mai gudanar da harkan bayinsa tabaraka wa ta'ala. To a nan wannan Suna na Allahu la ilaha, wannan a jumla ta Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, la ilaha illa huwa ɗin nan Allahu mubtada ne, la ilaha illa huwa jumla ce mu'tarida, alhayyu alqayyum kuma sifofi ne na Allahu tabaraka wa ta'ala. Ma'ana Allahu alhayyu alqayyum la ilaha illa huwa, la ilaha illa Allah, la ilaha illa huwa din sai ta zamanto jumla mu'tarida. To wannan ayar ita ce ayar farko da take wa Kiristoci raddi waɗanda suke ƙudurta cewan Annabi Isa Allah ne. Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake nuna musu Annabi Isa ba Allah ba ne. In ka bi cikin Qur'ani ayoyi da dama zaka ga Allah yana tabbatar da wannan ma'anan. Misali cikin Suratul Nisa'i zaka ji Allah yana cewa Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi wa man asdaqu minallahi hadisa. Allahu la ilaha illa huwa, Allah shi kadai ne ubangijin da babu wanda ya cancanta a bauta masa sai shi. Lallai Allah zai tara ku zuwa ranar kiyama, wa yafi Allah gaskiyar zance? Ko kuma cikin Suratu Ali Imran ɗin nan gaba zaka ji Allah yana faɗa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Zaka ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana kawo wannan. To bayan la ilaha illa huwa, me ake nufi da alhayyu? Sunan Allah alhayyu. Za a yi haƙuri wannan karan za mu dinga bin abin daki daki, don wancan karan mun ja karan mun kare ta da wuri. To amma dai za mu bi abin a hankali. Alhayyu, sunan Allah Tabaraka wa ta'ala alhayyu shine allazi yuhyi kulla hayyin wala yutawakkalu illa alayhi. Shine wanda yake raye dukkan rayayye, wanda ba wanda ake jingina a dace sai da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa shi yake raya mu, yana cewa cikin Suratu Yunus: qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun fazalikumullahu rabbukumul haqq fama za ba'da al-haqqi illa ad-dalal fa anna tusrafun. Kaga Allah sai ya ce wa man yukhrijul hayya minal mayyiti, wa yake fitar da rayayye daga cikin macacce, wa yake fitar da matacce daga cikin rayayye, wa yake yin wannan aikin? Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan yana cewa qul ma as'alukum alaihi min ajr illa man sha'a an yattakhidha ila rabbih sabila wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut wa sabbi bihamdihi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Wa tawakkal ala al-hayy, annabi ka dogara da rayayyen nan alladhi la yamut, wanda baya mutuwa. Sabanin rayuwa ta da rayuwanka, yanzu zaka iya gani na a raye, watakila an jima maka ji bana raye, ko gobe ka ji bana raye. Amma shi Allah rayuwarsa tabaraka wa ta'ala ba ta karewa. Kaga bambancin rayuwan Allah da rayuwan dukkan wani halitta kenan. Sannan ni da in ka duba shekara kamar ka ce shekara 45 baya zaka samu babu ni, babu ni, babu ni, ba wanda ya san da ni. Allah shi kadai ya san ni kawai tabaraka wa ta'ala, ina can cikin alamun zarri. Amma yanzu gani nan kuma da wasu shekaru ko wani lokaci ma za ka samu babu ni, saboda rayuwa ta gajartacciya ce. To cikakken rayayye shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan in ka ce alqayyum, abin da ake nufi da alqayyum shine kamilul qiyami bi amri nafsihi wa bi umuri ghairihi, wanda yake tsayuwa da al'amarin kansa da al'amarin waninsa. Ka gani yanzu ba zan iya tsayuwa da al'amarin kaina ba, don haka na nemi gwani na ce zo ya ja mun baki. Ba zai yi kila in iya jan bakin a lokaci ɗaya ina bayani ina tafsiri ba, gashi dole sai na buƙace shi, haka ne. Sannan ku yanzu misali za ku ga kowa da a ce ya wadata da kansa zai ji ba sai na zo na zauna a gurin tafsiri ba. Za ka ga kana buƙatan ɗan ƙauye yana buƙatan ɗan birni, ɗan birni yana buƙatan ɗan ƙauye. Haka Larabawa suke cewa annasu linnasi min badiwin wa hadaratun ba'dun libadin wa illam yash'uru khadamu. Mutane da ɗan birni da ɗan ƙauye ko sun sani ko ba su sani ba suna taimakon juna. Ɗan ƙauye zai noma, in ya noma ɗan birni zai je zauna a ofis yana ta sainin ɗin takardu. Daga ya gama sainin ɗin takardun an cake mai albashi, yana ɗaukowa sai ga ya kawo ɗan ƙauye ban abinci. Shi kuma ɗan ƙauye sai ce dama na noma kuɗinka nake jira, sai ya karɓa. Kaga wannan ya taimaki wannan, wannan ya taimaki wannan. To shi Allah baya buƙatar haka. Alƙayyumu ne shi, ya wadata da zatinsa, baya buƙatan komai daga wajen kowa tabaraka wa ta'ala. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake.
Sannan tamu tadbiri li arzaqil makhluqati, ma'anan alqayyum, Allah shine mai cikakken iko na jujjuya arzikin halittu. In ya ga dama ya bawa wannan, in ya ga dama ya hana wannan, in ya ga dama ya daga wannan, in ya ga dama ya kaskantar da wannan, in ya ga dama ya warkar da wannan, in ya ga dama ya sawa wannan rashin lafiya. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama. Wa ajaliha, in ya ga dama ya ce kwanakinka kaɗan ne, in ya ga dama ya ce kwanakinka da yawa ne. Wa amaliha, Allah shi ya san kowace rai mai aikinta. Wa ahwaliha, Allah shi ya san kowane rai wani hali za ta shiga. Amma fa shi la yahtaju fi qiyamihi ila shay'in, duk abin da yake yi baya buƙatar taimakon kowa. Wa yahtaju ilaihi kullu shay'in, amma komai kuma yana buƙata zuwa ga Allah. Sannan idan ka lura, malamai suka ce to kaman ka tambayi malamai menene asar da yake gwada maka qayyumiyar Allah. Ka kaddara kana magana da wanda ba musulmi ba, ka gaya masa Allah Tabaraka wa ta'ala qayyum ne shi, sai tambaye ka ya ce ba mu alama na qayyumiyar Allah, asar. To daga cikin asar ɗin Qur'ani zaka ji yana ce maka wato akwai ana samun at-tawazunul Farid baina mukawwinatil kawn, a samu tawazun kamar yadda Allah yake faɗa: qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidiya afala tasma'un. Idan ka ce musu ya Rasulullah, yanzu in Allah ya ga dama ya ce daga yau na ɗauke rana, ba za a ƙara ganin rana ba har abada, a cikin dare za ku rayu, akwai wanda ya isa ya kawo mana hasken rana bayan Allah? Ba kaga ba wanda ya isa. Kul ara'aytum, ka gaya musu yanzu kuna ganin in ja'ala Allahu alaikum an-nahara sarmadan, Allah ya ce daga yau babu dare, kullum a cikin rana za ku yi ta zama har ranar tashin kiyama. Man ilahun ghairullahi yatikum bilayl, waye wani Allah da zai iya kawo muku dare? Akwai shi? Babu. Afala tubsiruna, to ba za ku gane ba. Wa min rahmatihi, yana daga cikin rahamansa, ja'ala lakumul laila wan nahara, Allah ya sanya muku dare ya sanya muku rana, litaskunu fihi, dan ku samu nutsuwa cikin dare. Da rana ka fita kayi gwagwarmaya, da daddare ka zo ka nutsu. Wa litabtagu min fadlihi, da rana kuma ku nema daga falalan Allah, wa la'allakum tashkurun. Sannan za ku samu daga cikin nizam da Allah ya samar na kaunu, akwai wannan nizam din, zaka ga rana, ga rana ga wata. Bayan da za a yi ka daga kai yanzu sai ka ce kalli rana kalli wata a gefensa, a dai duniyan nan namu yana wahala, yana wahala ka gani. Ko kuma ka ce kai ga rana tana zuwa saura kaɗan ta ci karo da wata, waye riƙe wannan ranar ba za ta ci karo da wata ba? Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine yake cewa cikin suratu Yasin: wa ayatul lahumul laylu naslukhu minhu an-nahara fa izahum muslimun والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. Wannan Allah ne yake wannan tadbirin. Kuma yana ɗaya daga cikin wani abu na Alqur'ani yanda Allah ya ce wa kullum fi falakin, fi falakin ɗin nan kana zuwa kan falak ɗin nan kuma zaka ga in ka dawo tagu kuma sai kaga ya ƙara baka wa kullum fi falakin. Ka gwada in ka ce wa kullum fi falakin ta dama, to ka ƙara ɗauka fi falakin din, sai ka ɗauka daga nan kuma hagu, sai ka ga kana ƙara haɗa baƙaƙen, sai ka ga ya ƙara baka wa kullum fi falakin. Haka Alƙur'ani kuma yake, tabaraka wa ta'ala, haka Allah ya saukar da kayansa. To al-Imam Ibn Majah, wannan aya ta Allahu la ilaha illa huwal qayyum, an samu hadisi daga Abu Umama al-Bahili ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ismullahi al-a'zamu fi suwarin min al-Qur'ani salas. In kana neman ismullahi al-azam, kun san an ce ismullahi al-azam lokacin da Annabi Sulaiman alaihi salam ya zo ya ce yana so a ɗauko masa gadon Bilqis. Wani aljani ya ce zan je in ɗauko maka kaza. Aka samu wani bawan Allah, Asif ibn Barqaya suke gaya masa ko, ya karanta ismullahi al-azam, kafin Annabi Sulaimanu ya kifta ido ya je ya dawo har ya ɗauko. Aljanu sun kasa yin wannan aikin, shi kuma ɗan adam ne. Da ya karanta ismullahi al-azami, kafin buɗe ido, ka gwada kifta idon ka haka, kafin yayi haka ya buɗe ya rufe har kawai sai ya ga gadan a gabansa. To manzo Allah sai ya ce ismullahi al-azam, sunan Allah mafi girma wanda in ka roki Allah da shi Allah zai amsa maka. Annabi ya ce yana cikin surori guda uku. Yana cikin suratul Baqara, farkon ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, da kuma suran Ali Imrana, ita ce wanda muka karanta yanzu, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, da kuma suratu Daha, shine wa'anatil wujuhu lil hayyul qayyum. Manzo Allah ya ce waɗannan su ne ismullahi al'azam. Sai sa wannan idan mutum kana cikin damuwa ka yawaita faɗan ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu, duk bala'in da kake ciki zaka fita.
Saboda kana kiran Allah da sunansa mafi tsarki, su ne Allahu la ilaha illa huwal hayyu alqayyum, wanda saboda kana gaya wa Allah, ka juyar wa Allah lamuranka, shine mai juya dukkan abin da ya so na kaunu tabaraka wa ta'ala. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan su ne ismullahi al'azamu. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon karanta. Aka rauka la nazzala alaikal kitab.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Inna Allah.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي
Sadaka yayi akarakum Allah. A Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan innal ladhina kafaru bi ayati llahi lahum azabun shadid wallahu azizun zuntiqam inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Nazzala alaykal kitaba bil haqqi ya rasulullahi.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ne ya sassaukar maka da Ƙur'anin nan lokaci bayan lokaci. Bil haqqi, ma'ana ba'un ɗin nan tana mazaunin ba'ul hali fi maudi'il hali, tana abin da ake cewa hali, ma'ana nazzala alaikal kitaba atiyan bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi. Daga cikin abin da Alqur'ani ya zo da shi, musaddiqan, Qur'ani yana gaskata lima bayna yadayhi, duk littattafan da suka gabace shi, da Attaura da Injila da Zabura da Sufi Ibrahim da Sufi Musa, Alqur'ani duk yana gaskata su, ba sa cin karo. Alqur'ani ya yadda duka gaskiya ne. Ubangijin da ya saukar maka da wannan Alqur'anin, ku Kiristoci ku ji, wa anzala Taurata, shine ya saukar da Attaura, wal Injila, shi ya saukar da Injila, ya saukar da Attaura wa Annabi Musa, wal Injila, ya saukar da Injila wa Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam. Min qablu, ya saukar da Attaura da Injila min qablu, kafin zuwanka ya Rasulullahi, suka zamanto Attaura da Injila hudan linnasi, su ne shiriya wa dukkan mutane. Wa anzalal furqana, Allah kuma shi ya saukar maka da Alqur'ani bayan ya saukar da Attaura da Injila. Innal ladhina kafaru bi ayati llahi, kaga waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah, lahum azabun shadid, lalle a ranar lahira Allah ya musu tanadin azaba wacce take mai tsanani. Wallahu azizun, lalle Allah mabuwayi ne, ba wanda ya isa ya gagare shi. Zuntiqam, Allah tabaraka wa ta'ala mai tsananin ukuba ne, mai tsananin kamu ne. Inna Allah, lalle Allah, la yakhfa alaihi shay'un fil ardi, babu abin da yake buya wa Allah a fil ardi, a doran ƙasa, wala fis sama'i, ballantana cikin sammai. Komai Allah Tabaraka wa ta'ala ya san shi. To wannan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce nazzala alaikal kitaba bil haqqi, a gaba kuma sai ya ce wa anzala Taurata wal injil. Nazzala, anzala, menene bambanci? To anan ne malaman sarfu suke yin aikin su. Idan sun shigo za su nuna maka ma'anan jujjuyawan kalmomi, saboda kalmomi a Larabci suna da ma'anoni daban-daban. Wasali ɗaya zai iya canza maka ma'anan kalma. Haka kuma kalma in ta juya daga wannan ma'aunin ta koma wannan ma'aunin, za ta iya baka ma'ana. A lokacin da muke karanta Bakara a wancan shekarar, mun karanta cewa waƙatala Dawudu Jaluta. Akwai masu irin wa'azin turmin nan da ya zo sai ya ce to waƙatala Dawudu Jaluta, sai aka ce wa ya kashe wani, sai ya ce to dai ɗaya ya kashe ɗaya, amma ban san waye wani, ban san waye ya kashe wani ba. To kaga nan da ya san ka'idan Dawuda ba zai wahalar da kansa haka ba. Haka zaka samu wasali ɗaya zai iya canza maka ma'ana. Zan ba ku misali da abu ɗaya yanzu. A cikin Alƙur'ani akwai kalma aljinnatu, akwai kalma aljannatu, akwai kalma aljunnatu, duka sun zuwa cikin Alƙur'ani. Harfan su ɗaya ne, komai nasu ɗaya ne, amma kuma ma'anoninsu daban-daban ne saboda canjin wasali. Aljinnatu shine aljani, Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nasi. Ina neman tsari daga sharrin aljani da mutane. Sannan akwai aljannatu, aljanna. Wa amma man khafa maqama rabbih wa na'a an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'awa. Aljannatu ita kuma aljanna. Sannan akwai aljunnatu, kariya. Ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Ita kuma kariya. Kaga wasali ɗaya ya canza ma'anan. To sai yasa zaka ga idan ka zo cikin Alƙur'ani, wannan al'amuran dole hikimar sarfin nan sai ka samu. Domin a Larabci yanzu idan na zo na ce maka misali, wanda bai san ka'idar Larabci da yadda yake juya ba, in ka zo ka ɗauki kalman zahaba a zahaba, me za ka ce? Wanda bai san Larabci ba sai ka ji ya ce maka ni ya tafi. Ba haka ba ne. Zahaba ya tafi, a zahaba ya tafiyar. Sai yasa in ka zo shiga bayan gida kake, ko in ka fito daga bayan gida kake cewa alhamdulillahi allazi azhaba anni, godiya ya tabbata ubangijin da ya tafiyar da ƙazanta. To haka idan ka zo misali yanzu idan na zo muna magana ne da kai, harafi ɗaya zai iya canza ma'ana. In na ce laɗamtuka, na mare ka, to idan na zo na ce laɗamtuka fa, to ma'ana na mare ka, ka mare ni. Idan na zo na ce darabtuka, na bige ka, darabtuka mun yi doke doke, ka bige ni, na bige ka. Sai yasa idan ka ɗauki hadisin manzo Allah da yake cewa umirtu an uqatilan nasa, an umarce ni, wanda ba su san Larabci ba sun zo sai ka ji sun ce an umarce ni in kashe mutane. La, an umarce ni in yaƙi wanda yake yaƙana, saboda ya zo ala wazanin mufa'ala ne liddilalati alal musharakati bainar ɗarafaini, ma'ana yana nuna ɓangare biyu ne suka yi aiki. Ƙatala, ya yaƙe ka, ka yaƙe shi, shine ma'ana. Amma in ka ce ƙatala, ma'ana ya kashe kawai. To idan ka zo ka kalli nan cikin ayan, sai Allah ya ce nazzala alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi, sai ya ce wa anzala taurata wal injil. Nazzala, anzala, me bambanci? To ka koma malaman sarfu, sai suka ce idan ka ce nazzala ka kawo shi ala wazni fa'ala bitad'ifi, ka sa fa'ala wajen fa'ala, yana nufin nazzala Allah ya saukar maka shi a hankali, tadrijan munajjaman. Jiya an saukar, bayan kwana ɗaya an ƙara saukarwa, bayan wata ɗaya an ƙara saukarwa, bayan shekara ɗaya an saukar, a haka a haka, kaɗan kaɗan, har Alƙur'ani ya haɗu complete. Shine ma'anan nazzala, ya sassaukar ba ya saukar ba. Amma in ka ce anzala kuma, wa anzala taurata, su kuma ana nufin an saukar da su lokaci ɗaya, saɓanin Alƙur'ani. Sai yasa zaka ga Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa cikin suratul Shu'ara wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Cewan Alqur'ani lallai saukarwan Allah ne. Waye saukar da Alqur'anin? Nazala bihi ruhul amin, malaika Jibrilu ne ya saukar da shi. Nan ana nuna maka nazala, saukan Alqur'ani bayan ya gama haɗuwa gaba ɗaya complete, ana nufin nazala bihi, malaika Jibrilu ne ya kawo shi. Akwai kuma nazala can yanda Allah yake cewa qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Nan kuma nazzala ana nufin malaika Jibril ne ya kawo maka Alqur'ani kaɗan bayan kaɗan. Sai sa kafiran Makka da suka tashi sai suke cewa manzo Allah wa qala alladhina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Kafirai suka ce to me yasa ba za a saukar mai Qur'anin lokaci ɗaya ba kawai, sai a dinga saukar da shi tsugul tsugul? Allah sai ya ce muna saukar da Alqur'ani kaɗan kaɗan ne, kadhalika linusabbita bihi fu'adak, saboda mu tabbatar da zuciyarka, warattalnahu tartila. Kaga sai Allah ya ce nazzala, kalmar nazzala. Sannan kuma akwai anzala, shi kuma yana nufin Ƙur'ani saukansa cikin daren Lailatul Qadr gaba ɗayansa, yadda aka saukar da shi zuwa sama ta farko, wannan saukan gaba ɗayansa kafin malaika Jibrilu ya dinga ɗauko shi daga wannan gurin kuma yana kawo wa annabi kaɗan kaɗan. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka lailatul wa ma adraka ma lailatul qadr. Ma'ana inna anzalnahu, mu muka saukar da shi jumlatan wahida, amma ba zuwa wajenka ba, Kafin nan daga nan kuma mala'ika Jibril yake ɗaukowa yake kawo maka. Sai sa Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cewa Qur'ani yana gaskata dukkan littattafan da suka gabace shi. Wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillahi walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi wa tafsilal kitab la raiba fihi min rabbil alamin. Wannan alqur'ani yana gaskata dukkan littattafan da suka zo gabayansa gaba ɗaya. Allah yana cewa wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Qur'ani yana gaskata duk littattafan da suka zo kafin sa, sannan kuma Qur'ani wa muhaiminan alaihi, ma'ana yanzu ya riga ya shafe su. Ba yanda za a yi kana al'umman manzo Allah yanzu ka zo ka ɗauko attaura kana karantawa ko ka ɗauko injila kana karanta, sai dai ka karanta dan da sunan ka yadda da su. In ka ce baka yadda da su ba, ka fita a musulunci. Amma dan misali attaura ka yadda zancen Allah ne, injila zancen Allah ne, Qur'ani zancen Allah ne, sai ka zo ka ce zan muku sallan azhar, a sallah raka'a ta farko barin karanta attaura aya 2, raka'a ta biyu in karanta injila aya 2, raka'a ta uku barin karanta Qur'ani. In kai haka sunan ka abin da kai ba sallah ba, ka fita musulunci inda gangan kai. Sayyidina Umaru wata rana ya zo wajen manzo Allah, da ya ɗauki attaura ya karanta ta, sai ya ga attauran ta yi kama da wasu sashi na alƙur'ani.
صلى الله عليه وسلم.
Yana karantawa manzo Allah, yana karantawa manzo Allah, sahabbai sai suka ga annabi yana ɓata rai, annabi yana ta ɓata rai. Sai suka kawar da kai, sai suka taɓa sayyidina Umaru. Umaru, baka lura manzo Allah baya son abin da kake yi ɗin nan ba? Sayyidina Umaru sai ya ce ya Rasulullahi, na ga abin iri ɗaya ne, baka so ne? Manzo Allah ya ce in zo muku da shari'an nan faratas, ga alqur'ani, ka je kana ɗauko mun wani attaura da injila. Manzo Allah ya ce law kana Musa wa Isa hayyaini ma wasi ahuma illa tibai. Da Musa da Isa suna nan, sunan su ba annabawa ba, sahabbai, su ma sai dai su bi ni, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
To da haka yan uwa, haka al'amura suke tafiya. Wannan alƙur'ani yana gaskata littafin da ya gabace shi. Mun samu awa ɗaya 48, a to muje wannan. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan alƙur'ani Allah ya saukar da shi min qabulu, kafin zuwan waɗannan, wato kafin zuwan alƙur'ani waɗannan littattafai, hudan linnasi, su ne suka zamanto shiriya wa mutane. Wa anzala alfurqana, Allah shi ya saukar da alqur'ani. Innal ladhina kafaru bi ayati llahi, kaga waɗanda suka kafirce da ayoyin Allah, lahum azabun shadid, lallai suna da azaba mai radadi. Wallahu azizun zintiqam, Allah mai yawan azaba ne, mai yawan ɗaukan fansa ne. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi, wato zintiqam ya za mu ce da Hausa, ma'ana Allah ma abocin intiqami ne. In mutum bai tuba ban Allah ya kama shi ba kyau, Allah ya tsare mu. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, a sammai da kasai babu abin da yake buya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga yanzu dan ka gane ba abin da yake buya wa Allah, gashi bakin mu duka da azumi. Kaga dama yanzu in ka shiga duk ba mu ganka ba, ka shiga ban gida ka kulla kanka, ko ka shiga daki ka kulla kanka, ka kwankwaɗi ruwanka ka ci abinci, ka fito kuma ka ce ka azumin yau yana duka, kuma mu ce haka za ka yi haƙuri an kusa shan ruwa, ba mu san ka cika cikinka ba. Amma in ka yaka ka ɓoye wa Allah, za ka ga baka ɓoye wa Allah ba, shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. So Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake cewa a sama da ƙasa ba abin da yake ɓoye masa. Kai ba a sama da ƙasa ba, kai kanka yanzu ka ɓoye wani abu a ranka, harcen ka bai furta ba, kafin harcen ka ya furta wannan abin Allah Tabaraka wa ta'ala kafin zuciyar ka ya darsu ma Allah ya san wannan abu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa qul ya rasulullahi, ka ce in tukufu ma fi sudurikum, ko kun ɓoye abin da yake ranku, aw tubduhu, ko ku bayyana shi, ya alamuhullah, Allah ya san shi. Wa ya'lamu ma fis samawati, Allah ya san abin da yake sammai, wa ma fil ardi, Allah ya san abin da yake kasai. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan komai. To da haka yan uwa, mutum ya kamata kullun ya dinga jin, sai sa ake faɗa kar ɗan adam ka zamanto ka mai da Allah shine ahwanun nazirina ilaika. Ma'ana shi Allah shine mafi kaskancin wanda yake kallon ka. Ma'ana yanzu idan na gan ku ina yin wani sabo, yarhamukumullah, saboda ina jin kunyan mutane sai in ɓoye, sai in kin yi saban saboda su ce ni mutumin kirki ne. Amma in na ɓuya a cikin wani guri da ba wanda yake gani na kuma sai in yi wannan saban. Ma'ana ka mai da Allah shine mafi kaskancin wanda yake kallon ka, tunda ka san su mutane a fili ne suke ganin ka, a ciki ba sa ganin ka, amma a ciki kuma Allah yana ganin ka ko su ba sa ganin ka. Sai yasa ake son muƙamin musulunci muƙamai ne guda uku. Dama muƙaman nan muƙamul Islami ne, muƙamul imani, sannan muƙamul ihsani.
Makamin ihsanin nan shine kwaloluwan mukami, an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kaman ga ka ga Allah kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu, in ma ka ji baka ganin Allah to ka yadda fa innahu yaraka, shi yana ganin ka. Haka ake son musulmi ya zamanto. Sai yasa za ku samu a yanzu ko sallah ne, idan ana gaya maka yadda magabata waliyai bayin Allah ya zama da suna sallah, kai in ka zo kana yin naka yanzu sai ka ji kaman ba sallah kake yi. A da za ka samu akwai bawan Allah da suke faɗa daga cikin magabata, saboda yana ganin kaman Allah yana kallonsa, ya yi maruru a ƙafarsa, marurun nan ya kumbura, ana so a matse amma an rasa lokacin da za a matse. Kuma su kusan za su matsa maruru da lalas suke, sai a je a samu ƙarfe ya yi zafi a wuta, sai ya yi zafi sannan a burma shi cikin ciwon ya fashe, sannan a cire dattin. Haka suke yi. To kaga wannan da ranka da lafiyanka aka maka wannan, ai aka ɗanɗana suna wani littafi ɗanɗana ne, za ka ɗana ko ba gaskiya ba. To amma shi da suka rasa yadda za su yi, sai suka ce to, matarsa ta ce kuna son ku yi masa maganin ciwon nan? Ta ce eh. Suka ce to ku bari sai ya shiga sallah, in ya shiga sallah ku zo ku yi mai duk abin da za ku mai, ba zai san ma kuna yi ba. Dan haka da ya kai ce Allahu akbar, ya ce Allahu akbar, ya kama hannunsa yana sallah. Tun da ya ce Allahu akbar ya kama hannunsa yana sallah, sai da suka zo suka zira wannan abin karfan da wuta, suka matse ciwon, suka cire dattin, suka ɗaure. Bayan ya zauna ya idar da sallah can sai ya ji baya iya motsa kafa, sai ya duba ya gan shi da bandeji, ya ce me ya faru? Aka ce ai kana sallah ne aka zo aka cire wannan dattin. Ya ce to kuma ku rasa lokacin da ku bata ni sai ina gaban Allah. Kai ma yanzu kaga sai ka bincike kanka, haka kake yi. Ɗaya daga cikin magabata kuma aka ce masa yayi sallah a jeji ne yana tafiya shi kadai ne, ya ce Allahu akbar, yana ce Allahu akbar, sai ga zaki. Zaki sai ya zo yana siɗe kafansa, yana siɗe kafansa. Bayan almajiransa sun zo suka samu suka kori zaki, sai suka ce baka ga zaki ba ne? Karɓar kallahu. Ya ce wallahi ni tunanin da nake yi, ina tunanin shin yawun zaki yana ɓata sallah ne ko baya ɓata sallah, shine damuwansa. Kaga akwai aiki fa. So don haka kowannen mu dole ya dage, kowannen mu dole ya dage. Ba kamar yanzu ba, yanzu zaka ga mutum sallah kake yanzu inda an sai ɗinka aljihu sai ka shafa ka ji kila irin ka zaci ka fito da ita ka bata a ɗaki, ka shafa ka ji babu ita, yanzu zaka kana sallah ka kama haka haka, ba za ka nutsu ba, ko ba gaskiya ba? Yawwa, kaga wani ya ce haƙo.
Na gaskiya ne.
To ana son dai ka kwatanta, an gane? Fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Kai koyi da manya. Mun san ba za mu iya zama irin su ba, ba za mu iya zama irin su ba. Akwai malaman da suka ce idan kana da naira 20,000, misali faki, kana da 20,000 sai ka ce Allahu akbar za ka yi sallah, sai 20,000 din ta faɗo a ranka, to in ka fito ka kyautar da ita. A ko kaga Allah ya sa mu dace. To ala ayi halin dai ana son ka zamanto lokacin da zaka bauta wa Allah ka zamanto kana ganin sa. Shi sa mukamin da sufaye, wannan hadisin sufaye suna da fassara da suka ce al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu. Ihsani shine ka bauta wa Allah ka annaka tarahu, kaman kana ganin sa. Sufaye sai suka ce fa in lam takun, sai ka shafe kanka baka ganin kanka, tarahu sai ka gani. Kaji su kuma fassarar da suka yi. Hadisin yana nufin a zahiri fa in lam takun, ma'ana an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun, idan ya zama na baka ganin sa to fa innahu yaraka, shi yana ganin ka. Sai su baye suka ce fa in lam takun, sai ya zama na kai kanka in ka ce Allahu akbar baka iya bambance kai kanka ma waye ne, ballantana ka ga waninka. An gane? Haka ake so mutum ya zamanto soyayyar Allah ta rufe masa ido. Akwai majnunu Laila. Majnunu Laila wani wanda suke ce masa majnun, mahaukacin Laila, yana son Laila. To ita Lailan san saboda yadda yake son ta ma ta yi kalan baki-baki haka. Wata rana kawai yana tsaye in ya kalle ta ta yi gasu duk larabawa ne, amma ita tana da ɗan duhu. Sai ka ji yana baiti yana cewa uhibbu bi hubbiha sudana hatta hababtu bi hubbiha sudal kilabi. Yace ina son baƙaƙen mutane saboda Laila ta yi kalan baƙi-baƙi. Ina son baƙaƙen karnuka saboda albarkacin Laila ta yi kalan baƙi-baƙi. To wata rana Laila tana ya ganta ta biyo layinsu, sai ya biyo ta da gudu. Da ta zo sai ta tarar da wasu mutane suna sallah, sai ta shige gabansu da gudu. Shi ma sai ya zo sai yana binta da gudu, sai ya shige gaban masu sallah, sai ta shiga gida. Ya dawo yana bakin ciki bai ga Laila ba. Da Ya zo sai mutanen nan sun yi sallama, suka ce kai wani irin mutum ne haka, kawai ka zamanto mahaukaci, muna sallah ka zo ka shige gaban mu. Sai kalle su ya ce Allahu akbar, kun ce kuna son Allah, kuna bauta masa shi shi kadai, kuna mai sallah, har kuka iya gani na ni da Lela mun shige. Ya ce wallahi ni Lela na biyo, ko ganin kuma ban yi ba. Ya ce ni Lela na biyo, ko ganin kuma ban yi ba. In ya shige katangan gidan su Laila, zaka ga yana tsaye haka, in ya je garin gidansu kawai sai ya sa baki yana sumbantan katangan gidan, yana cewa amurru ala diyari diyari Laila uqabbilu zal jidara wa zal jidara wa ma hubbu diyari shagamna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Yace za ku ɗauka na haukace ku ga ina sumbantan garin gidan. Yace ba san garin gidan ba ne, san wanda yake zaune a cikin katangan ne yasa nake sumbantan garin. Saboda shi kawai in ya je gari ya ga raƙumi ya masa kama da karen, ya ga wani kare ya masa kama da karen gidan su Laila, ya sauka ya soke raƙumin sa ya bashi, ya ce ci albarkacin Laila. To wannan kar ka sake soyayyar da Majnunu Laila yake yi wa Laila ya fi soyayyar da kake wa Allah ko manzan Allah. In an zo sallah a dinga kwatantawa, kuma ana buƙatan a dinga roƙon sabati, a dinga roƙon sabati. Ita ibada ba wai kawai zaka sa wa kanka ba ne. Sai sa manzo Allah yake faɗa bayan sallah kullum mutum ya dinga addu'a, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika ko wa husni ibadatika. Allah ka taimake ni a bisa yi maka biyayya, ala husni ibadatika, ka taimake ni Allah akan kyautata maka ibada da yawan gode maka. Ka yawaita wannan addu'an bayan sallah, ji manzo Allah. To zaka ga zuciyarka ta samu nutsuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon yi masa bauta yanda ya dace, ya ba mu ikon yi wa manzon Allah biyayya, ya cika zuciyarmu da ƙaunar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan. A wannan tafsiri namu ana sa shi a ya sunan gidan rediyon? Albarka Rediyo ko? Ana sa shi Albarka Rediyo ƙarfe 8 na safe zuwa 9, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan shi kuma za a sa na dan uwa shi Muhammad Nasir, shi kuma ƙarfe 9 zuwa 10, da na sauran dai duka yan uwa duka ana sawa. Sannan insha Allah akwai wasu gidajen rediyo waɗanda suke kaman Kano, ina tsammanin za su ci gaba da su man Allah yadda za a sa. Akwai Freedom Radio za su sa, akwai kuma wani rediyo ne da ban riƙe sunan rediyon ba, shi ma Allah yadda za su sa. Akwai kuma gidan rediyo shi ma a Potiskum, muna ƙoƙarin mu gan Allah yadda za a ɗauki nauyin sa wannan tafsiri a can a wani gidan rediyon su garin jihar Yobe kenan ko, mai suna Sunshine gidan rediyo insha Allah. Sannan kuma za a iya bin kai tsaye insha Allah Tabaraka wa ta'ala a kafofin sadarwa. Akwai fejin Imam Abul Fatih Asani Attijani yana nan a Facebook, akwai feji official page din Mu'assasatul Anwar da sauran fejika waɗanda za a ga suna sawa. Akwai links da ake sawa na waɗanda suke buƙatan bidiyo ko audio duka insha Allah in mutum ya bi za a yi. Sannan ina amfani da wannan daman ina sanar da 'yan uwana almajirai da malamai masu tafsiri, ga waɗanda ba su sani ba, a kafar da ake ɗaukan tafsiri na Facebook sun sa wata ƙa'ida cewa duk bidiyo, in dai bidiyo ne ka yi shi live kamar yadda muke ɗauka live yanzu, bayan wata 3 za su goge. Sai dai in kai ka nema, hatta bidiyoyin da ka yi live a baya duka bayan wata 3 za su goge shi. Sai in ka nema su baka wata 6, sai su baka saboda ka samu ka sauke bidiyoyinka. To ga waɗanda suke da fejika sai su yi amfani da wannan daman, duk karatuttukan mutum na baya ya ƙoƙari ya sauke su kafin wannan wata 3 ko wata 6. Daga baya kuma sai yi uploading ɗinsu, ba ya sa su streaming ba, sai yi uploading, to za su zauna insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallama tasliman kasira. A mun tsaya aya na 5 insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa muna da rai, gobe za mu tashi aya na 6 insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Amin. Akramakum Allah. Alhamdulillah. Sheikh. Baƙi.